الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Litinin, wacce ta daidai da ranar 10 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 10 ga watan 3, 2025 miladiya, don ci gaba da tafsirinmu na Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu a cikin Suratul Anfal tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Al-Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine majalisinmu na 10 a cikin wannan wata, shine kuma majalisi na 24 a cikin wannan sura mai albarka. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 60 daidai. Kafin nan akwai tambayoyi. Akwai ɗan uwa da ya aiko tambaya akan cewa a menene hikima wajen ziyaran kaburburra? Shin mutum zai tafi ne da niyyar ɗaukar wa'azi domin tuna lahira da ɗaukar wa'azi kaɗai, ko kuma zai iya zuwa wato da niyyar yi wa mamata addu'a ko mahaifinsa ko mahaifiyarsa? To amsa akan wannan, zai iya tafiya da wa'annan niyoyin duka. Zai iya tafiya da niyyar yi wa iyayensa addu'a da suke kwance a wannan kabarin da sauran muminai. Zai iya tafiya kuma da niyyar ɗaukan wa'azi, don manzo Allah ya ce ku ziyarci kaburbura domin tana tunatar da ku lahira. Da na hana ku ziyaran kabari, kuntu nahaitukum an ziyaratul quburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Da na hana ku ziyaran kaburbura, to yanzu ku ziyarce su, ku ziyarci kaburbura domin suna tunatar da ku lahira. Kaga ana tafiya domin ɗaukar wa'azi. Sannan kuma manzo Allah ya karantar da addu'ar da ake yi in an je makabarta, wanda kaga tana nufin addu'a ga muminan da suke kwance a wannan makabartar. Babu laifi idan mutum ya shiga makabarta ya yi wannan addu'ar, sai kuma ya fuskanci alƙibla ya yi wa iyayen shi addu'a, musamman in ya zo gurin da kabarinsu yake, to sai ya fuskanci alƙibla, ba kabarin ake fuskanta ba, alƙibla ake fuskanta, sai a yi musu addu'a. Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, ya ji kansu, ya musu rahama da sauran abubuwa na fatan alkhairi irin wannan. Da ka babu laifi mutum ya tafi ziyaran makabarta da wa'annan niyoyin gaba ɗayansu, niyyar ɗaukan wa'azi da kuma niyyar yin addu'a ga mamata. Tambaya na biyu yana tambaya akan shin mutum yana halatta idan ya yi waƙafi, daga baya idan ya rasu aka ga iyalan shi sun shiga cikin matsala, a sai da wannan waƙafin domin a ɗauki ɗawainiyar iyalansa? Amsa akan wannan, ba a canza waƙafi kuma ba a ilga'insa. Mutum ba zai yi waƙafi ya ce ya fasa ba, ko da ransa, balantana ya mutu. Ko da ransa idan ya ce abu kaza waƙafi ne, na gina wannan masallacin da wannan makarantar a matsayin waƙafi, to ko da ransa bai da izinin ya ce ya fasa, zai sayar da wannan gurin ko wannan makarantar ya bayar da ita ga iyalansa. In dai har ya riga ya mayar da shi waƙafi, ko da ransa shi da kansa da ya waƙafin bai halatta ya zo ya ce ya canza ba. To balantana kuma bayan rasuwarsa wani ya zo ya ce zai canza, balantana bayan rasuwarsa. Akwai bambanci tsakanin waƙafi da wasiya. Mutane suna cakuɗa al'amuran guda biyu ne, suna ɗaukar su kamar abu ɗaya ne.
Akwai bambanci tsakanin waƙafi da wasiya. Waƙafi kamar yanzu masallacin nan da makarantar nan da bawan Allah nan, Allah ya saka mashi da alkhairi, ya gina. Wannan shi ake cewa waƙafi. Wannan ko bayan mutuwarsa iyalansa ba za su zo su ce wannan ya zama nasu, za su mai da makarantar makarantar tasu wadda za su yi amfani da ita a matsayin tasu ce. A makaranta ce ta waƙafi. Daga lokacin da ya waƙafi ta zama ba tashi ba, ta zama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka ba laifi ya sa ido ya kula da ita don ta gudana yadda ya kamata, ya nemo kuma aminai a amintattu wanda za su kula da ita domin manufar da aka gina ta don shi a ga ya tabbata. Wannan babu laifi. Amma idan wasiya ce ya bari, misali ya ce bayan mutuwata a cikin dukiyata ta gado da na bari a ɗauki miliyan 10 a gina masallaci, ko a ɗauki miliyan 50 a gina makaranta bayan mutuwata, wannan ya bar wasiya ne. To wannan zai iya canza wannan wasiyar kafin ya mutu. Zai iya canzawa ya ce wasiyan nan da na bari in na mutu a ɗibi jika 50 a gina makaranta ko a gina masallaci, yanzu na canza wannan wasiyar. Ko ya ƙara ko ya rage, ya ce na rage yanzu miliyan 20 za a ɗauka, ko kuma ya ce ya fasa wasiyar gaba ɗaya, babu laifi. Haka kuma idan ya yi wasiya da wani abu cewa bayan mutuwata wannan karan, bayan mutuwata na bar wasiya a yi kaza da shi, bayan mutuwata ya bar wasiya, wannan karan ɗin bayan mutuwata na bayar da shi kaza, daga baya sai kuma talauci ya zo ya same shi, zai iya fasawa, tunda wasiya ce ya bari, bai riga ya tabbatar ba, wasiya ce ya yi. Kamar mutumin da ya yanta bawa an dubrin, yana da bawa guda ɗaya sai ce to na yanta shi bayan mutuwata, in na mutu ya samu yanci. To da mutumin ya rasu, abin nan da mutumin ya talauce kafin ya rasu, sai kuma talauci ya same shi, sai manzon Allah ya sayar da bawan ya ce ya yi amfani da kuɗin. Aga ya bar wasiya, amma kuma duk da haka da yake ya shiga talauci, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya sayar da wannan bawan, aka ba shi kuɗin, aka ce ya je ya amfani da kuɗin. Aka ba shi kuɗin, aka ce ya je ya amfani da shi. Ina kan gaba mai haɗari, ina amsa tambaya. Amsa tambaya ya bambanta da wa'azi, haɗari gare shi, ban san wani abu ya ɗauki hankali na. Don haka idan wasiya ce mutum zai iya canzawa. Idan wasiya ce mutum ya bari zai iya canzawa. Ko da bai canza ba, idan ya rasu aka ga wasiyar ta wuce sulusi, za a iya canza ta. Bai canza ba har ya rasu, sai aka duba aka ga abin da ya bari na wasiya ya cinye rabin dukiyarsa, fiye da 1/3, ana iya canzawa a dawo da shi 1/3 kamar yadda shari'a ta ce, domin wasiya ba ta wuce sulusin dukiyar mutum. Amma shi waƙafi kana iya tattara dukiyarka gaba ɗaya da ka mallaka rankatakaf, ka gina wani abu da sunan waƙafi, ka zauna baka da ko dala, ka koma zero, ka samu tebur, ka ɗora tebur, ka fara sana'a daga sa, ba wanda ya ya ce ka yi laifi. Sai na Abubakar a lokacin manzan Allah gaba ɗaya ya ɗauke dukiyan da ta iyalan, har 'yan kunne da sarƙoƙi na iyalansa gaba ɗaya na zinariya ya karɓo ya kawo manzan Allah lokacin da ake da buƙatar kuɗi a tafi jihadi. Dukiyar gaba ɗaya ya kawo. Manzan Allah ya tambaye shi, mai ka bar wa iyalin ka? Ya ce na bar musu Allah da manzansa. Manzan Allah bai ce a'a ka yi kuskure. Haka aka karɓi dukiyar, don an san yana da ƙarfin imanin da zai iya daurewa. Sayar na Umar rabin dukiyarsa gaba ɗaya ya kawo. Da haka dukiyarsa ce a lokacin da mutum yake da rai yana cikin ƙoshin lafiya, yana da izinin ya yi amfani da dukiyarsa gaba ɗaya ta hanyar da yake so, hanyar da ta dace. Gaba ɗaya dukiyar yana da wannan damar. Idan yana kwance a gadon rashin lafiya, rashin lafiyan da ake tsammanin watakila ba zai tashi ba, to shine idan ya yi wannan ba za a yadda ba. Yana kwance baya da lafiya, rashin lafiyar da ake tsammanin ba zai tashi ba, sai yake so ya kyautar da dukiyarsa gaba ɗaya, ko kuma ya yi waƙafi da dukiyarsa gaba ɗaya, wannan sai a tare shi, sai a hana, saboda yana son ya cutar da magadansa. Amma lokacin da yake lafiyansa kalau, yana neman kuɗinsa, ya buƙaci ya ɗauki dukiyarsa gaba ɗaya ya yi wani aikin musulunci da ita, ba inda shari'a musulunci ta ce in yayi haka yayi kuskure. In yana da imanin da zai iya daurewa, in yayi babu matsala. Dukiyarsa ce, bata zama ta gado ba, balantana magada su ce dan me.
Sai in mutum ya mutu ne dukiyarsa take zama ta magada, amma lokacin da yake da rai dukiyarsa ba ta magada ba ce, dukiyarsa tasa ce, yana da izinin ya yi abin da ya ga dama da ita lokacin da yake da rai. In ya yi wasiya zai iya canzawa, amma in ya yi waƙafi, ita wasiya ana yi zartar da ita ne bayan mutuwar mutum. Ku kiyaye bambancin su. Sai bayan mutuwarsa ne za a yi wannan abin da ya bar wasiya. To kafin ya mutu in ya canza babu matsala, yana iya canzawa kafin ya rasu. Amma idan waƙafi ne, shi waƙafi tun yana da ransa ne zai ɗibi wani abu na dukiyarsa ya bayar, ko ya yi gina masallaci ko makaranta ko rijiya ko kaza, ya ce ya bayar da shi fi sabilillah. To shi wannan waƙafin ko shi da kansa da yi shi bai canza shi, ko shi da ya yi shi da kansa ba zai canza shi ba, balantana bayan mutuwarsa dan iyalansa sun shiga matsala a ce a sayar da wannan waƙafin a bawa iyalansa. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Da haka matsalar mutane suna cakuɗa tsakanin wasiya da waƙafi ne, shi yasa ba sa fahimtar al'amuran. Waƙafi daban, wasiya daban. Allah ta'ala ya faɗa a ƙur'ani game da wasiya, idan kai kai wasiya kana iya canzawa da kanka, amma bayan mutuwarka ba za a canza wasiyarka ba. Shi ma wannan wani abu da ya kamata a sani ne. Idan mutum ya mutu ba za a canza wasiyarsa ba, sai fa idan ta wuce sulusi ko ta saba ma shari'a ko ta wuce sulusi, to wannan sai a canza bayan mutuwarsa a dawo da ita sulusi. Amma in ba haka ba, to wasiyar da yayi ba za a canza ba bayan mutuwarsa. Dan Allah ta'ala cewa yayi a Qur'ani, fa man baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddilunahu. Duk wanda ya canza wasiyar wani mamaci da yayi wasiya sai ya rasu, wanda aka barwa wasiyar sai ya canza wannan wasiyar bayan ya ji wasiyar daga mai ita, to zunubin yana kan wanda ya canza wasiyar. Idan mutum ya mutu ba za a canza wasiyarsa ba sai in ta saba ma shari'a. Amma in yana da ransa kafin ya mutu, shi yana da ikon canzawa. Amma shi waƙafi bai da ikon canzawa ko da ransa ne, balantana kuma in ya mutu wani ya zo ya canza. Hatta wasiyar da muka ce kai da kanka kana iya canzawa, wannan kafin ka mutu ne. Amma in ka riga ka mutu, to hatta wasiyar ba za a canza ta ba, sai fa in ta saba wa shari'a ko ta wuce sulusi, lokacin ne kaɗai za a canza ta a dawo da ita sulusi. To wannan shine tambayoyinmu na yau. Malam zai karanta aya ta 60, faɗin Allah ta'ala, wa iddu lahum mastata'tum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Allah ta'ala ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwa. Malam Gumi Allah ya ji kansa da rahama ya ce wa iddu ayyuhal muslimun, kuma ku yi tattali ya ku musulmi, lahum a gare su, ai liqitalihim, domin yakar su, yakar kafirai. Ku yi tattalin mastata'tum min quwwa, abin da kuka samu iko na ƙarfi. Menene ƙarfi? Mala ya ce qala sallallahu alaihi wa sallam hiya ar-ramyu, rawahu Muslim. Ƙarfin nan shine ar-ramyu, shine iya harbi, mutum ya zama iya harba kibiya, harbi, iya harbin bindiga, tireni da sauransu. Wannan shi ake cewa alquwa, ma'ana ku yi tattalin sojoji maharba wanda suka kware wajen iya harbi, suka san dabarun yaƙi iri-iri. Wa kadhalika jami'u ma yutaqawwa bihi fil harbi alal adu, haka kuma ku yi tattalin dukkan abin da ake samun ƙarfi da shi a wajen yaƙar makiya. Yace fa kullu ma huwa alatun yusta'anu bihi fil jihadi fa huwa min jumlatil quwwa al-ma'mur bi idadiha. Yace dukkan abin da yake kayan aiki ne, makami ne da ake yin amfani da shi a wajen jihadi, to yana daga cikin jumlar ƙarfi, kuwa ɗin nan wanda Allah ya umarni cewa a yi tattalinta. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, faɗar ma'aiki da ya ce ala innal quwwatar ramyu, ya ce ku saurara ku ji, abin da ake nufi da ƙarfi shine iya harbi. La yunafi ƙauna ghairi ramyi Laysa min alquwwa, wannan baya kore abin da ba iya harbin bai zamo daga ƙarfi shi ma. Wannan kamar abin da manzo Allah ya ce alhajju Arafa, aikin haji shine Arfa, baya nufin Arfa kadai ita ce aikin haji, amma an ambaci Arfa saboda rukuni ne mai ƙarfi ko mafi ƙarfi a cikin aikin haji. To haka iya harbi, kaga wato abin nan wani rukuni ne mai ƙarfi a cikin jihadi. Ko ga kayan aikin, idan ba ku iya harba su ba, kaga ba a yi komai ba kenan. Ko da ga kayan aikin masu kyau masu kwari, idan ba ku iya harbi ba, to ba wani abu da za ku samu na nasara. Ashe iya harbin shine muhimmi. Ko da ga makamin, in ba iya harbawa ba, to kaga me za a yi kenan? Shi yasa ya ce abin da ake nufi da ƙarfi shine iya harbi, amma baya kore kuma samun sauran kayan aiki da na'urori, abin da makamai na yaƙi wanda ba wanda aka ambata ba. Da haka ya ce wa yadkhulu fi hadhihi al-aya kullu isti'dadin min al-alat al-qadima wal hadisa, yana shiga a cikin wannan ayar dukkan wani tattali na kayan aiki, al'alat makamai, alqadima irin na da, kamar dawakai, kamar raƙuma, kamar abin nan baka, irin mashi da abin nan da kwari da baka da takobi da sauransu, irin na da kenan. Wal hadisa, da kayan yaƙi irin na zamani wanda ake da su yanzu, har zuwa irin su makamin nukiliya, tun daga bindiga AK-47 har zuwa makamin nukiliya. Wannan su ne makamai na zamani da ake da su. Wa ta'limul furusiya, da kuma koyan dubarun yaƙi, a yi wa sojoji tireni da za su koyi dubarun yaƙi, su zamo mayaƙa ƙwararru wanda suka iya yaƙi, suke da dubarun yaƙi. Wa kullu zalika ma'murun bihi, duk wannan abin da aka ambata ɗin nan yana daga cikin abin da aka yi umarni da shi, li'annahu min furudil kifaya, saboda yana daga cikin farillai na kifaya. Farilla ta kifaya shine abin da idan wani yayi to yakan ɗaukewa wasu. Idan gwamnati ta tanadi sojoji, ta tanadi makamai wanda za a samar da abin da ake da buƙata, wanda za su tabbatar da abin da ake nufi na bawa ƙasa kariya da sauransu, za a riƙa tsorata makiya da su, to an ɗauke laifi daga sauran dukkan 'yan ƙasa. Amma idan ya zama an yi sakaci, gwamnati ba ta da ƙarfin da za ta yi, ko masu kuɗi ba su kama mata ba, ba su taimaka mata ba wajen yin wannan, ya zama kuma daular ba ta da sojoji, ba ta da ƙarfin soja, ba ta da ƙarfin makamai, sai da kowane makiyi zai zo yadda ya ga dama da ita, to a nan dukkan mutanen da suke ƙasar sun yi laifi, saboda sun bar wani farali da ya wajaba a kansu. Tattalin makamai da za su tsorata makiya, wannan fardu kifaya ne, dole ne kowace daula ta musulunci ya zamo ta yi wannan tanadin, dole ne, wajibi ne, fardun ne alal kifaya. Kenan idan gwamnati ya yi, to shi kenan an ɗauke wa sauran dukkan ɗaiɗaikun mutane zunubi. Idan kuma gwamnati bai yi ba, ya zama kuma akwai abin yin, ƙasar tana da dukiyar da za a yi ba a yi ba, sai zama laifin gwamnatin ne. Idan kuma a'a, ita ba ta da kuɗin da za ta yi ne kuma, amma akwai masu kuɗi ƙarƙashinta sun ƙi ba da gudunmawar da za a yi, sai zama kowa ya yi laifi. Shi yasa mala ya ce li'annahu min furudil kifaya. Wa min ribatil khayli, haka kuma ku tanadi madauran dawakai. Masdar ne bi ma'ana habsiha fi sabilillah, masdar ne da ma'anar wato tanadin dawakan da kuma kiwon su da tsare su fi sabilillahi, wato domin yaƙi fi sabilillah. Su dawakai ne kawai an tanade su, dawakan yaƙi ne. Kamar a wannan zamanin ne a tanadi motocin yaƙi da jiragen yaƙi da jiragen ruwa da na sama da motocin yaƙi da wannan agwala agwala wannan da sauransu na yaƙi, wannan shar shar da sauransu, manya-manyan motocin nan da ake yaƙi da su. Wannan su ne a makuhin ko a kambacin dawakai da raƙuma irin na da. Shi yasa Allah ya ce wa min ribatil khayli wa yadkhulu fi hadha habsun nas al askariyin. Mala ya ce kuma yana shiga ƙarƙashin wannan tsare mutane da za a zaɓo su daga cikin mutane a matsayin sojoji, a riƙa samo yara matasa samari masu jini a jika masu lafiya, a yi musu tireni da za su zamo sojoji, gwamnati ta tsare su su zamo 'ya'yanta, ita take kula da su, ita take ɗaukar ɗawainiyarsu a matsayin sojojin yaƙi wanda za su tsare ƙasa su kare ƙasa. Ya ce shi ma yana shiga cikin wannan ijimala, yana shiga cikin ribatil khayl.
Yadda za a tanadi dawakai na yaƙi, to kuma a tanadi mayaƙan. In ga dawaki ba wanda za su hau dawakan, me aka yi kenan? Su a lokacin manzan Allah kowa soji ne, kowa in ya taso soji ne, sai ya yi tirenin soji, kowa soji ne. Daka in yaƙi ya tashi kowa fita yake, ba magana a sojoji su za su yaƙi, ku kuma sauran yayuwan nasu kuna gida kuna cin dankali da shinkafa. So a lokacin da kowa soji ne, in ka ga baka fita ba to ko baka da lafiya ko kana da wani uzuri, ko kai gurgu ne ko makaho ko mace ko yaro ƙarami wanda bai balaga ba ko wata illa daga cikin illoli, amma kowa soji ne. Amma a yanzu da yake jama'a ta yi yawa, ba lallai ya zama kowa ya zama soji ba. Ko yanzu ma in ta kama kowa zai iya zama soji, ko yanzu in ta kama kowa zai iya zama soji. Amma in akwai sojojin da za su isar wa sauran, to an samu abin da ake da buƙata. Gwamnati ta tanadi sojoji isassu na ƙasa wanda an musu horon yaƙi, wanda za su fita su yi yaƙi a madadin sauran musulmi. To kaga wannan an samu abin da ake da buƙata. Shi yasa malam ya ce wa yadkhulu fi hadha habsun nasil askariyin, tsare mutane ta bangan sojoji da 'yan sanda da sauran abin nan jami'an tsaro da ake da buƙata. Turhibuna bihi ay tukhawwifuna bihi aduwallahi wa aduwakum, kuna masu tsoratarwa da wannan tattalin da kuka yi, kuna masu tsoratar da makiyan Allah da makiyanku, al-kuffar, kafirai kenan. Wa akharina min dunihim, da wasu kuma waɗanda suke ba wa'incan ba kafiran, wasu na daban, ai ghairihim, wanda ba waɗancan kafiran da kuka sani ba. Sai mala ya ce wa humul munafiquna minal muslimin, wanda su ne munafikai daga cikin musulmi, alladhina dakhalu al-islam lil ghadri bil islam, wanda su sun shiga musulunci domin su yaudari musulunci, sun shiga musulunci ne kawai don su cutar da musulunci. To su wa'annan la ta'lamunahum, ku ba kwa sanin su, Allahu ya'lamuhum, Allah yake sanin su, Allah kaɗai yake sanin su, saboda sun goge wajen iya munafirci har ma ba kwa iya gane su. Wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum, ma'ana wa'annan da baku sani ba, munafikai da suke cikin ku suna yi wa musulunci da zagon ƙasa, tattalinku da ƙarfin sojan ku su ma zai ba su tsoro, zai tsorata su su shiga taitayen su akan abin da suke kullawa na munafurci. Sannan Allah ya ce wa ma tunfiqu min shay'in, tunda shi tattalin yana buƙatar dukiya, sai Allah ya ce to abin da kuka ciyar na wani abu fi sabilillahi, a cikin hanyar Allah, yuwaffa ilaykum, za a cikanka muku shi, ma'ana za a cika muku sakamakonsa. Shine mala ya ce jaza'uhu, za a cikanka muku sakamakonsa, wa antum la tuzlamun, kuma ku ba za a zalunce ku ba, ai la tunqasuna minhu shay'a, ba za a tauye muku komai ba daga abin da kuka ciyar na dukiyar ku fi sabilillah. Za a cikanka muku har ma a linka muku linkin ba linkin. To wannan shine abin da malam ya kawo a tafsirin sa, Allah ya saka masa da alkhairi. Karin bayani da muke zuwa da shi, dangantakar ayar da ayar da ta gabata ko ayoyin da suka gabata. Allah subhanahu wataala a lokacin da ya wajabta wa manzonsa sallallahu alaihi wasallam wato ya kori waɗanda suka warware masa yarjejeniya, suka warware alkawarin da ya yi da su. Allah ta'ala ya ce idan aka zo yaƙi da su aka kama su, to a azabtar da su irin azabtar wadda za ta kore na bayansu wadda suke ƙoƙarin koyi da su, su ma suna jira su ga me zai faru, su ma su warware nasu alkawari. Da Allah ya ambaci wannan, sannan kuma ya umarci manzon Allah su salama waɗanda ake tunani ake tsammanin za su warware alkawari, an ga alamu sun fara bayyana, suna so za su warware nasu alkawarin. Allah ya ce to manzon Allah ya jefar musu da alkawarinsu, sannan ya je ya yaƙe su. A nan sai Allah ya yi umarni a cikin wannan ayar cewa to kuma a yi tattali domin yaƙar wa'innan kafiran. Kar a dogara da cewa to ai tunda Allah ya ce yana tare da mu zai taimake mu shikenan, ba sai mun yi wani tattali ba. A'a, kada wancan tunanin ya hana wa musulmi yin tattali. Da mu mun dogara da imanin mu, mun dogara da takawan mu, ai wannan kadai ya isa ya samu nasara. A'a, Allah ya ce a yi tattali domin su wa'annan kafiran. Wa iddu lahum mastata'tum min quwwa, ku yi tattali domin su, tattalin abin da kuka samu iko na ƙarfi. Faɗin Allah da ya ce wa iddu ma'tufun ne alama qablahu, wanda shine al-i'dad, wato ko kuma wa iddu min al-i'dad ne, kalma ce da aka samo ta daga al-i'dad, shine yin shiri da tattali.
Ma'anansa abin tahiyatu shay'i lil mustaqbal, mutum yayi tanadin wani abu saboda abin da zai zo nan gaba. Kai tanadin wani abu na musamman saboda abin da zai zo nan gaba. Wannan shi ake cewa al-i'dad. Mutumin da ya san cewa sallah za ta zo, akwai 'ya'yansa da iyalansa, zai yi musu kayan sallah misali, to kaga zai yi tattalin kuɗi da zai ajiye kafin lokacin. To wannan shi ake cewa i'dad. Mutumin da ya san cewa akwai buƙatar abinci, yanzu ya samu 'yan kuɗi, to da shi da ya sa sake samun wasu kuɗin kuma sai ƙarshen wata, masu ɗaukar albashi kenan. To zai dai ya ɗauko albashin wannan watan, dole ya yi tattali ya sayo abincin da zai ishe shi wata ya ajiye. Wanda shi ake cewa tattali kafin wani watan ya zo. To mutumin da ya san akwai makiya da suke ƙoƙarin ganin bayansa, to kaga dole ya yi tattali na makamai da tattalin soji domin yaƙar su. To wannan shi ake cewa al-i'dad. Ya zo wato da lafazin kuwa domin khitab din ana fuskantar da shi ne zuwa ga masu imani. Da aka ce wa iddu, wannan wawul jama'a din tana koma zuwa ga muminai, ma'ana ku yi tattali ya ku masu imani, mastata'tum min quwwa, abin da kuka samu iko na ƙarfi. Al'amarin yana koma ne zuwa ga istita'a. Ƙasar ku in ƙasa ce mai ƙarfin tattalin arziki, kaga tattalin ku zai zama mai ƙarfi. In kuma ba ku da ƙarfin tattalin arziki, tattalin ku zai zama da gwargwadon ƙarfin ku ne, da gwargwadon ƙarfin ku. Ku yi abin da kuke iyawa, mastata'tum, abin da kuke iyawa, min quwwa, na ƙarfi. Lafazin quwwa din sai zo na kira, aka ce min quwwatin, domin ya ƙunshi duk wani abu da ake samun ƙarfi da shi a fagen yaƙi. Shi yasa aka kawo shi na kira. Kenan kar ka kassase shi da abu kaza ko kaza ko kaza, duk wani abu ko ma menene, in dai zai taimaka wajen samun ƙarfi a wajen yaƙi, to ku yi tattalin wannan abu. Shi yasa aka kawo shi na kira ba tare da an ayyana me za a tattala ba, sai ce dai ku yi tattali, ma'ana ku yi tattalin soja, ku yi tattalin makamai, ku yi tattalin duk wani abu da ake da buƙata. Ai wa iddu ayyuhal muslimuna li a'da'ikum al-kuffar allazina yasma'una ko yas'auna fi halakikum kullama amkanakum an tu'idduhu liqitalihim. Ku yi tattali ya ku musulmi domin makiyanku kafirai wanda suke yunkurin ganin bayan ku. Ku yi tattalin duk abin da yake iya yiwuwa, ku yi tattalinsa domin yaƙar su. Min jami'i anwa'il asliha, na abin da ya shafi nau'ukan makamai da ake da buƙata a wajen yaƙi, da kuma ra'ayi mai kyau da tadbiri mai kyau, strategy da iya tsara yaƙi da dubaran yaƙi da tireni da sauransu, duk wani yana cikin tattali. An samu hadisi daga Uqba bin Amir radiyallahu anhu yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu wa huwa ala al-minbar. Naji manzon Allah yana cewa alhali yana kan minbari, ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwa, kuma ku yi musu tattalin abin da kuka samu iko na ƙarfi. Sai manzo Allah ya ce ala innal quwwata ramyu, ala innal quwwata ramyu, ala innal quwwata ramyu. Yace ku saurara ku ji, abin da ake nufi da ƙarfi shine iya harbi, samun sojoji maharba wanda suka kware iya wajen iya harbi. Ya maimaita har sau uku. Hadisin Muslim ya fitar da shi da lamba ta 1916. Allah ya ce wa min ribatil khayl, haka kuma daga abin da ya shafi ribatil khayl. Wannan wa min ribatil khayl ma'tufun ne ala ma qablahu, shi ma min atfil khas ala al'am, an ya adafin khas ala al'am, domin ribatil khayl yana daga cikin kuwa din. Ribatil khayl shi ma yana daga cikin wannan kuwa din da aka ce ayi tattali, amma sai aka yi atful khas ala al'am, a ambaci wani abu daban bayan an ambace shi cikin taro, saboda a nuna yana da wani muhimmanci na daban da ya bambanta da sauran. Lafazin ribatul khayl shine rabtuha wa habsuha, shine daure dawakai da kuma tsare su da kiwon su, waqtina'uha lil jihadi, da kuma yi musu tireni domin yaƙi. A tanadi dawakai da za a yi wa tireni, a yi musu horo, kuma a ciyar da su domin yaƙi. Wasu malamai suka ce arribatu hiya alkhailu allati turbatu fi sabilillah, su ne dawakai da ake ɗaurewa dan jihadi fi sabilillah. Wasu kuma suka ce arribatu jam'u rabtin, jam'i ne na rabt, wanda shi ne farsur rabit, wato doki ɗaurarre, ai marbutun fi sabilillah, wanda aka ɗaure shi dan ɗaukaka addinin Allah. Asalin almurabata ko ka kira shi arribat, Shine bangarori guda biyu da suke yakar juna suna da iyaka tsakaninsu. A ce kamar wannan daula ta musulmi da wannan daula ta kafirai suna yakar junansu, kuma akwai iyaka a tsakaninsu. To wannan iyakar kowa zai kai dawakansa a kusa da iyakar ya ɗaure, da sojojinsa a kusa da iyakar ya ɗaure, shi ma waɗancan su kawo nasu. To wanda shi ake cewa murabata. Kowa zai kawo nashi sojoji da nashi dawakai a bakin iyaka. Shine an yarbuta haula'i khuyulahum wa yarbuta haula'i khuyulahum fi thaghr. Wa'annan su daure dawakansu, wannan su ma a gefen iyaka. Kowanne yana yin tattali da tadadi da shiri domin makiyinsa. Shi yasa asalin kalmar rabata tana nuni zuwa ga me? Ashad wa thabat, yadullu ala shaddin wa thabat. Kalmar rabata tana nufin zuwa ga ɗaurewa da kuma tabbatar da abu. Lafazin alkhayl shi kuma ma'ruf ne, wa min ribatil khayl. Alkhayl abu da sananne wanda shine wato doki ko dawakai. Alkhayl shine dawakai guda ɗaya, a ce alfars. Wasu malamai suka ce wato hiya fil asli ismun lil afrasi wal fursani jami'an. Kalmar alkhailu din a asali suna ne na dawakan da mahaya dawakan gaba ɗaya. Ana nufin su dawakin da kuma mahayansu gaba ɗaya. Wannan shine asali, wato asalin ma'anar kalmar, amma an fi amfani da ita akan su dawakai din. To sai Allah ya ce wa min ribatil khayl, haka ku yi tattalin madauran dawakai. Ya ka ce madaurai ko kuma tattalin dawakai horarru domin yaƙi, domin a wancan lokaci doki shine makamin yaƙi ko abin hawa na yaƙi mafi ƙarfi, mafi kyau, mafi muhimmanci. Shi yasa aka ambace su. Shi yasa shari'ar musulunci ta zo tana bayani akan muhimmancin tattalin doki har yanzu. Domin akwai masu tambaya akan cewa tunda yanzu an daina yaƙi da dawakai, an dawo yaƙi da motuna, mafi kankanta dai shine moto, da kuma motoci na yaƙi da jiragen yaƙi. Yanzu ai waccan falala da aka faɗa ta dawakai tana nan ko ba ta nan? Malamai suka ce tana nan, domin shine asali, domin shine asali. Har yanzu idan ka ɗaure doki da nufin in ta kama a yi jihadi da shi da wannan niyyar, to mutum yana samun wannan ladar da hadisai suka ambata. Akwai hadisi daga Abi Huraira radiyallahu anhu, manzala yana cewa alkhailu li salasati, doki na mutum uku ne: li rajulin ajrun wa li rajulin sitrun wa li rajulin wizrun. Wani mutum zai zama masa lada, shi dokin ɗaure shi zai ɗaure shi ya riƙa samun lada. Wani mutum kuma zai zame masa sitira, zai zame masa rufin asiri. Wani mutum kuma zai zane masa mai zunubi. Fa amma alladhi lahu ajrun fa rajulun rabataha fi sabilillah. Mutumin da zai samu lada shine mutumin da ya daure doki dan Allah, dan ɗaukaka kalmar Allah. Fa atala laha fi marjin aw rawdatin, sai kai shi makiyaya ya daure shi da igiya mai tsawo a makiyaya, wurin da yake akwai ciyawa, wuri ne mai tudu ko kuma guri ne mai ciyawa. Fama asabat fi tiyaliha dhalika fil marji war rawdati kana lahu hasanati. To duk abin da ta ci a jikin wannan igiyar da ya mata talala, ya daure dokin, ya daure shi a jikin wani ice yana zagayawa yana cin ciyawa. To duk wannan abin da yake yana zagayawa yana cin ciyawa ana rubuta masa lada, shi mai dokin ana rubuta masa lada. Yace walau annaha qata'at tiyalaha fastannat sharafan aw sharafaini kanat asaruha wa arwasuha hasanatin lahu. Yace da a ce dokin zai cire igiyar ya riƙa ɗan irin gudun nan, yana irin yana buraɗin nan, yana gudu irin nishaɗin nan da doki yake yi in ya ji baya ɗaure, ya zama yana tuma yana faɗowa, ya hau tudu ɗaya ko tudu biyu. To duk sawun nan na dokin gudun da yake yana takawa, wannan sawu nashi da kuma ban haya, wato bayan gida da yake yi, duk ana rubuta masa lada. Yana gudu yana bayan gida, ana rubuta masa lada. Walau annaha marrat bi nahrin fasharibat minhu walam yurid an yasqiya bihi kana zalika hasanatin lahu. Da a ce zai gangara wani tafki shi dokin, da a ce zai gangara wani tafki ya sha ruwa, Ba tare da mai dokin ya yi niyyar shayar da shi ruwan ba, ba tare da ya yi niyyar shayar da shi ba, to wannan ruwan da ya sha sai an rubuta wa mai dokin lada. Ya ce fahiya li zalika rajulu ajrun, to kaga wannan dokin ya zama lada ga mai shi. Wa rajulun rabataha taghanniyan wa ta'affufan, mutum na biyu shine mutumin da ya ɗore doki taghanniyan saboda mai wadatuwa, wato dan ya wadatu daga zuwa wajen wani aro. In ba ka da dole in za ka yi tafiya mai nisa sai ka zo kana neman aro, to kai sai ka ɗaure doki a gidanka dan ka huta da aro, da inda za ka je dai kana da dokinka. Wa ta'affufan, haka kuma domin ya kama kansa daga roƙo. Walam yansa haqqallahi fi riqabiha, amma bai manta haƙƙin Allah a tattare da wuyayen wannan dokin ba, ma'ana yana kula da dawakin, yana ba su abincin da ya dace. Wala zuhuriha, bai manta haƙƙin Allah akan bayansu ba, duk wanda ya zo ya buƙaci aro zai bashi, ya hau ya je ya buƙatarsa. Fahiya lahu sitrun, to wannan dokin ta zama sutura a gare shi, ta zama rufin asiri a gare shi. Wa rajulun rabataha fakhran wa ri'a'an wa diwa'an, da kuma mutumin da ya ɗaure dawakan dan alfahari da nuna wa mutane da kuma wato da kuma nuna isa, ko kuma da niyyar yin kulla wani makirci ga musulmi, ko kuma ya yi amfani da shi domin ya yi wani zalunci. Ya ce fahiya ala zalika wizrun, fahiya ala zalika wizrun, to shi akan wannan ta zane masa, dawakan sun zane masa zunubi, ya ɗaure su kuma ya ɗaure doki yana samun zunubi. To wannan falalar har yanzu tana nan. Hadisin Bukhari ya fitar da shi da lamba ta 2860, Muslim ma, wanda lafazi da muka karanta na Bukhari ne, Muslim ma ya fitar da shi da lamba ta 986. Haka kuma an samu hadisi daga Urwa al-Bariqi, al-Urwatu al-Bariqi radiyallahu anhu, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: al-khaylu maqudun fi nawasiha al-khayru ila yawm al-qiyamah, al-ajru wal maghnam. Yace dawakai an daura alkhairi a makwarkwadar gashin goshinta, gashin goshin dawakai, duk inda doki yake to Allah yakan daura alkhairi a makwarkwadar gashin goshinsa. Haka abin yake har ya zuwa tashin alkiyama. Matukar mutum ya tanade shi ne domin waɗancan ayyukan alkhairi da muka ambata, ba wai ya tanadi dokin ba da ya riƙa yin caca da shi, ko ya tanadi dokin da ya riƙa yin wani abu na sabon Allah da shi. Inda ya tanade shi da dan ayyukan alkhairi, dan jihadi fi sabilillah, to wannan dokin zai zane masa alkhairi har zuwa tashin alkiyama, ya samu lada kuma ya samu ganima. Shi ma hadisin Bukhari ya ruwaice shi da lamba ta 2852, haka Muslim da lamba ta 1873. Sai zama ma'anarsa ai a'iddu li qitali a'da'ikum ma amkanakum min kulli ma yutaqawwa bihi alaihim fil harb. Ku yi tattali domin maƙiyanku, tattalin duk abin da ake samun ƙarfi da shi a wajen yaƙi. Kuna iya tattalin ganuwa. Mutanen da sukan yi badala, ko ka kira ta ganuwa ko badala, su zagaye garinsu da katanga. Mutanen da suna yin wannan, duk yana cikin tattali. Sai su yi katanga, doguwar katanga, su zagaye garin gaba ɗaya, kamar garin Arlit, sai a zagaye shi da katanga gaba ɗaya, doguwar katanga wadda ba za ka iya haurowa ba. Wannan a zamanin yaƙi za ka ga Kano ma har yanzu akwai burbushin badala tana Kano wannan ta Najeriya da aka zagaye, za ka ji ana ƙofar Wambai, ƙofar Mata, ƙofar Ruwa, ƙofar Kansakali, ƙofar Mazugal, ƙofar Gadon Ƙaya, ƙofar wane ne, duk wannan ƙofofi ne na ita wannan badala ɗin da aka zagaye Kano tun lokacin da Kano tana cikin wannan zagayen, wanda sai kuma ka zo can tsakiyar gari sannan za ka tardo wannan badala ɗin. To mutanen da haka suke, sai a zagaye gari da katanga gaba ɗaya. To duk yana cikin tattali. Shi ake cewa alhisnu da Larabci, shi da katanga da za a zagaye gari. Kaga makiya in sun zo ba su isa su shigo garin ba, sai dai su zagaye garin su jira sai kun fito. Haka da suke yi. In an zo an samu garin an kewaye shi da katanga, musulmi ba za su iya shiga ba, sai su zagaye garin, ba shiga ba fita, sai abincin garin ya ƙare, yunwa ta ishe su, dole su sauko su sallama ga musulunci, dole su sauko su nemi sulhu. In kuma sun yi tanadin abinci mai yawa, To ku musulmin, idan kuke wajen wata 4, wata 5, wata 6, abincin ku ya kare, dole za ku tai ku bar su, sai kun yi wani shiri ku sake dawowa. Yana ya danganta, in sun fi ku tattali to za su zaman su cikin su ki fitowa, ko kuma ku ta jiran su a waje. Akwai wanda ake zagaye garin su a yi wata 6, su ba su fito ba, musulmin ko ba su shiga ba, saboda garin yana zagaye. To kaga wannan duk yana daga cikin mai idad din da Allah ya ce wa iddu lahu. In ta kama a zagaye ƙasa da katanga, sai a zagaye. In ga wata ƙasa tana yi wa ƙasar ku barazana, kuna iya yin katanga tsakaninku da wannan ƙasar, doguwar katanga ta yadda ba wanda isa ya hauro sai da saninku. A daddasa na'urori, a ajiye sojoji, duk wanda zai hauro yana ɗago haɓa sai a harbe shi. Duk wannan yana daga cikin tattali. Idan ƙasa tana da ƙarfi tana iya yin wannan. A'a, sannan a yi tanadin jirage, a yi tanadin makamai, wa min ribatil khayli, a yi tanadin ababen hawa na yaƙi domin yaƙi fi sabilillah. Amma da aka tashi ambato, sai aka ambaci ribatul khayli kadai, aka keɓanci ribatul khayli da ambato a tsakankanin dukkan sauran abubuwa da ake amfani da su domin yaƙi, sai aka ambaci ribatul khayl. Suka ce limazidi fadliha, saboda ƙarin falala da dawaki suke da shi a wajen yaƙi da irin gudunmuwar da suke bayarwa, sannan kuma saboda kasancewar su ne kayan yaƙi a zamanin manzan Allah. A zamanin manzan Allah, abin hawa da ake da shi arra'isi a wajen yaƙi shine dawakai, ba wani abin da ya fi doki. Hatta raƙuma kawai kaya ne ake ɗora musu. Idan an fita yaƙi da raƙuma, ba a kan raƙuman ake yaƙi ba, su raƙuman kawai da a ɗora musu abinci ne. Akan ɗora musu abinci, a ɗora musu makamai da kaya masu nauyi da runhuna da ake bugawa in an yaƙin ya lafa, za a buga rumfuna wanda za a shiga a fake a cikin inuwa. Amma dawakai su ne kayan yaƙi a wancan lokaci. To wannan shi yasa aka keɓance su da ambato. Ko yanzu idan aka ce ƙasa tana da manya-manyan motoci da jirage na ruwa da na ƙasa da na sama na yaƙi, to za ka samu wannan ƙasar ana lissafa ta cikin ƙasar da take da ƙarfin soja, duba da tattalin da take da shi. Shi za ka ke ganin a duk shekara ko a duk shekara zuwa shekara, kowace ƙasa za ta fito ta yi fareti, ta nuna makamai, ta yi gwaje-gwaje, a yi fareti, a nuna sojoji, a nuna makamai, don ta nuna wa duniya ƙarfinta. Ƙasa sai duka suna yin wannan don su nuna ƙarfin da suke da shi. A nan ana nuna mana cewa ashe tattali domin jihadi, a yi tattalin makamai domin jihadi, a yi tanadin sojoji, a yi musu tireni domin jihadi, da dukkan abin da zai tsorata makiya ya firgita su na makamai da sauransu, a tanadi abubuwa na buƙata, wannan farilla ne kowace ƙasa ta yi wannan. A tanadi duk wani abu da ake da buƙatar sa a wajen yaƙi, jiragen ƙasa, jiragen ruwa, jiragen sama, motoci da sauransu, wannan farilla ne. Sai dai kamar yadda wato Malam Gumi ya faɗa, fardu kifaya ne, fardun ne alal kifaya. Idan gwamnati ta yi, to takan ɗauke wa sauran laifi. Wannan yana nuni zuwa ga halaccin yin waƙafin dawakai da makamai. Kana iya yin waƙafi na dawakai da makamai, ka sayi dawakai da makamai ka tanade su kawai a matsayin waƙafi domin a riƙa fita yaƙi da su. A wancan lokaci da yake ana ba da damar a yi haka. Mu yanzu a zamaninmu akwai dokar ba kowa aka yadda ya mallaki bindiga da kayan yaƙi ba sai wanda yake jami'in tsaro ne. An yi haka kuma saboda wasu maslahohi, ba a yadda a ce kowa ya tanadi makami ba. Da haka yanzu in an kama ka da bindiga, za a iya kama ka a yi maka hukunci, sai in ka je gwamnati ya sa maka hannu, an baka firmi na ka mallaki bindiga, an duba an ga ka kai matakin da za ka iya mallaka, sannan a baka izini. Amma in ka mallaka ba tare da izini ba, to ana iya maka hukunci akan wannan. Amma su a da da yake kowa soji ne, kamar da muka yi bayani, kowa soji ne a da, to kana da damar ka tanadi makamai, kana da kuɗi, kai mai kuɗi ne, kamar yadda zaka gina masallacin nan da makaranta, to kana iya gina kawai guri wata babbar abin nan, kana iya gina wani wannan babban, mai ake ce masa, Samu wani kare babba da ake ce mashi shi kare wani wata babban, ina so in ce tasha, amma ina ganin ba tasha ba, wani babban garaji haka, wata babbar garaji, ka gina ta, sai ka cika ta da kayan yaƙi, motocin yaƙi da jiragen yaƙi da abubuwan da ake da buƙata na yaƙi. Wannan naka ne a matsayin waƙafi. In jihadi ya tashi, mutane su zo su ɗauka a tafi jihadi. Mutanen da suna yin wannan. Sai mutum ya tanadi dawakai, sai kamar doki 100, yana kiwon su, yana musu tireni, kawai dan in jihadi ya tashi ya ba da aje a yo yaƙi fi sabilillah. In an dawo daga yaƙin a maido su gida. Su kawai ya tanade su ne dan yaƙi. Ya halatta a musulunci a yi wannan, wannan ya halatta. Amma yanzu da yake an sa doka ba za ka mallaki duk wani abu na yaƙi ba sai da izinin gwamnati, to sai wanda gwamnati ta yi wa izini kaɗai zai yi wannan. To kai ko kai yanzu idan gwamnati ta yi maka izini, kana iya tanadar kayan yaƙi, domin idan yaƙi ya tashi ka taimakawa wato mayaka da shi. Ya halatta a wajen abubuwa da ake yi na waƙafi mutum ya yi tanadin makamai, wannan nashi ne domin taimakawa musulunci. Ko mutum ya yi tanadin abinci, ya yi tanadin, ya yi magazan magazan na abinci wanda zai riƙa sawa, saboda in musamman in ana lokacin yaƙi. Yanzu kawai dan muna cikin kwanciyar hankali ne fa wa'annan abubuwa da kuke ganin kamar babu muhimmanci, amma da da ake cikin yaƙi wannan bayanin duka za ku riƙa fahimtarsa. Amma yanzu da yake ku ba ku ma san yaƙi ba, ku taɓa labarin shi, kawai kuke ji ko a tele kuke gani, to sai wannan abu yake zai muku kamar wani bakon abu. Amma akwai wanda su kuma aikin su tanadin abinci, tunda mayaka dole sai da abinci, dole sai da abinci. To sai zama shi aikinsa kawai zai tanadi abinci ne, ya cika magazan da abinci. Da zaran yaƙi ya tashi za a tafi yaƙi, to zai fiddo kayan abincin ne ya rabawa mayaka, a baka guzurin da zaka je har ka dawo, sannan a baka abin da zaka bar wa iyalinka har ka je ka dawo. Shi ma wannan kana iya yin waƙafin wannan. A da suna iya yin waƙafi na makamai ko a yi waƙafi na kayan abinci da za a taskace saboda yaƙi. Sannan Malam Suyuɗi, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin littafinsa Al-Iklil, shafi na 136, yake cewa wannan ayar aslun ce fil munadala wal musabaqa. Wannan ayar asali ce a wajen gasar iya harbi da kuma musabaka da ake. Wannan ayar asali ce a wajen musabaka. Yanzu ana musabaka wadda ake na karatun Qur'ani da sauransu, duka madogaransu shine wannan ayar da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Asalin abin da ake yin musabaka da su shine iya harbi, koyan harbi, musabaka ta harbi, sai kuma musabaka ta gudun raƙuma, sai kuma musabaka ta gudun dawakai. Wannan su ne abin da ake musabaka da su a da. Yana halatta a sa kuɗi, dokin da ya tsere a bashi, ba laifi. A wajen cewa wannan ya sa kuɗi, wannan ya sa kuɗi, a yi gudu, wanda ya tsere ya cinye. Nan ne aka yi saɓani, wasu na ganin ba za a yi wannan ba, wasu na ganin ba za a yi wannan ba, sai dai wani daban ya sa kuɗin. In kuma mutum biyu sun sa kuɗi za su yi gudu tsakaninsu, to sai sun sa wani mutum na uku, almuhallil, wanda shi bai sa kuɗi ba, sai a yi gudun tare da shi, sai zama an bambanta da caca. Amma dai bisa magana mafi inganci, kamar da Ibn Taymiyya da Ibn Qayyim a cikin Alfurusiya da sauran malamai suka tafi a kai, cewa ya halatta mutum biyu su sa kuɗi su yi tseren dawakai. Kai ka sa kuɗi, wannan ya sa kuɗi, kuna da dawakai, ku yi gudu, wanda ya tsere ya cinye. Wannan shi ya halatta. Za ka ga ya duka ɗaya yake da caca, amma shi ya halatta, shari'a ta yarda da wannan. Ko gudun dawakai, ko gudun raƙuma, ko iya harbi. Amma bai halatta ba gudun jakkai, ba a sa kuɗi a gudun jakuna, ba a sa kuɗi a gudun karnuka, ko gudun ƙafafuwa, ko kokowa, ko kaza ko kaza. Wa'annan abubuwa guda uku ne su ne malamai suka ambata ana iya sa kuɗi domin a yi su, ana iya sa kuɗi wajen yin su. Imamu Suyuɗi ce wannan ayar wato asali ce a wajen halaccin musabaka, almunadala wal musabaka. Sannan yana shiga cikin wannan ayar dukkan abin da Yake shiga ƙarƙashin ikon mutane, duk abin da mutane za su samu ikon mallaka na duk wani makami, ba kaɗai sai dawakan ba, kowane irin makami da mutane za su iya mallaka da nufin yaƙi, to ayar ta nuna halaccin mallakarsa. To wannan kuma sai yake nuna mana cewa ashe wannan babban dalili ne akan cewa yin taka tsantsan da kuma yin tattali baya cin karo da tawakkali. Masu imani su yi tattali, su yi shiri domin yaƙi, su yi tattalin makamai, su yi tireni, su tanadi duk abin da ake buƙata na yaƙi. Wannan baya yin tasiri akan tawakkalinsu. Ba a ce ai ba ku da tawakkali, kamar sun ƙara vitesse kin agaɗin nan, ventilator kin, su rage vitesse kin ventilator kin mai kusa tashi. Wannan baya cin karo da tawakkali, domin Allah subhanahu wataala a cikin wannan surar da muke karatu ya ce wa man nasru illa min indillah. Shi ya ce nasara bata zamo ba face daga wajen Allah. Sannan ya ce walan tughni ankum fi'atukum shay'a walau kasurat. Yace kuma taron ku da yawan ku ba zai wadatar da ku da komai ba, ko da ku yayi yawa. Duk yawan ku, wannan yawan ba zai wadatar da ku da komai ba. Allah da ya faɗi haka kuma shi ya umarni a yi tattali, ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwa. A cikin wannan surar ya ce mana wa man nasru illa min indillah, nasara bata zama ba face daga Allah, shi kaɗai yake ba da nasara. Sannan ya ce walan tughni ankum fi'atukum shay'a, yawan ku baya wadatar da ku da komai, walau kasurat, komai yawan naku. Amma kuma sai ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwa. Wannan ya nuna al-akhdhu bil asbab la yunafi tawakkul, ruko da sabubba baya kore tawakkali. Haka dan musulmi sun yi tanadi, sun yi tattali, wannan baya nufin musu dogara da Allah ba, bal wannan tattalin shi yake nuna dogaransu ga Allah subhanahu wata'ala, domin shi ya umurce su kuma suka yi biyayya ga umarnin da ya musu. To menene amfanin wannan tattalin da Allah ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwa? Sai ya ce turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Za ku yi wannan tattalin ne domin ku tsoratar da makiyan Allah da makiyan. Da ya ce turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, wannan bayani ne na maksudin da yasa aka ba da umarni cewa a yi tattalin. Me yasa aka ce a yi tattali? An ce a yi tattali ne domin tsorata makiya, makiyan Allah da makiyan ku. Lafazin turhibuna daga arrahaba ne, wanda shine makhafatun ma'a taharrujin wa ittirab, shine tsoro amma tare da taka tsantsan da kuma abin nan rashin natsuwa, tsoro da yake haɗe da firgici, sannan kuma da tsoron da yake haɗe da taka tsantsan. Ka tsorata amma kuma ka tsare, ka yi taka tsantsan, wanda shi ake cewa arrahba. Shi yasa aka ce turhibuna bihi aduwallah, sai ku tsorata makiyan Allah da wa'annan makaman da kuka tanada. Wannan bihi din, aljaru wal majrur din, yana komawa zuwa ga al-i'dad din, ay turhibuna bil i'dad, da wannan tattalin za ku tsorata makiyan Allah da kuma makiyan ku. Kenan wa iddu lahum mastata'tum min quwwa halata kaunikum murhibina bi hadhihi al-i'dad aduwallahi wa aduwakum. Ku yi musu tattalin abin da kuka samu iko na ƙarfin makamai, alhali kuna masu tsoratar da makiyan Allah da makiyanku da wa'annan makama. Makiyan Allah da makiyanku su ne kowane kafiri da mushriki da wanda suka karkacewa tafarki madaidaici. Na gaba-gaba da za su fara shiga cikin wannan ayar su ne kafiran Makka, wanda suka fito daga gidajensu bataran wa ri'a'an nas bi ghairi haqq, ba tare da wani haƙƙi ba, da kuma Yahudawan Madina waɗanda ba sa barin duk wata dama da suka samu da za su yi amfani da ita domin cutar da ku, sai su yi amfani da wannan dama. To ku tsorata Yahudawan Madina da kuma kafiran Makka da sauran kafirai da wannan tattalin. Fakhruddin Razi yake cewa al-kuffaru idza alimu ƙauna al-muslimina mutahibina lil jihad wa musta'iddina lahu mustaqbilina li jami'i al-asliha wal alat khafuhum, wa dhalika al-khawf yufidu umuran kaseera. Yace kafirai idan sun san cewa musulmai sun yi tattali domin jihadi, Sun yi tanadi domin sa, duk wani abin da ake da buƙata na makamai sun tanada, duk wani ƙarfin soja suna da shi. Ya ce to kafirai za su ji tsoron musulmi. Wannan tsoron da za a sa musu a cikin zukatansu su makiya zai fa'idantar da mu wasu al'amurra kamar haka, zai ba mu fa'ida ta wasu al'amurra kamar haka. Al'amarin farko, annahum la yaqsiduna dukhula daril islam, ba za su yi tunanin shigowa ƙasar musulmi ba, ba za su yi wannan tunanin ba, don sun san in sun shigo to sun kawo kansu kenan. Ba za su yi tunanin su shigo ƙasar ku su yi muku katsalandan ba. In sun san kuna da tattali, kuna da ƙarfin soja, ba za su yi muku katsalandan ba. Abu na biyu, annahu idza ishtadda khawfuhum rubbama iltazamu min indi anfusihim jizya. Yace idan tsoron su ya tsananta, ya so da dama ma za su lazamta wa kansu jizya, su riƙa kawo muku kuɗi da sunan jizya saboda a zauna lafiya. Na uku, annahu rubbama sara zalika da'iyan lahum ila al-iman. Yace su da dama ma idan kuna da ƙarfin soja, kuna da tattali, wannan zai iya zama abin da zai janyo su zuwa ga imani. Wannan tattali naku zai iya sa su yi imani da musulunci, ba za su yi karambanin zagin musulunci ko zagin manzon Allah ba, saboda sun san kuna da tattali. Wannan zai ja hankalin su ma zuwa ga imani. Na huɗu ya ce annahum la yu'inuna sa'iral kuffar. In sun san kuna da ƙarfi, to ko da wani kafiri ne yake ƙoƙarin yi muku barazana, ba za su taimaka masa ba, ba za su taimaka wa sauran kafirai akan ku ba. Wannan shine amfanin tattalin. Allah da ya tashi sai ya ambaci makiyansa da farko, ya ce turhibuna bihi aduwallah, domin ya girmama sha'anin kafirci, sannan kuma zargin da yake da shi a kansu game da kafircin su ya ƙara girma. Sannan kuma a nuna mana cewa wajibi ne, saboda ƙiyayyar da suke yi wa Allah, kasancewar su maƙiya Allah, to ya zama wajibi a yaƙe su, a yi fushi da su. Shi yasa ya fara gabatar da cewa turhibuna bihi aduwallah, don ku tsorata maƙiyan Allah. Maƙiyan Allah kuma kafiri ne. Kaga wannan zargi ne mai ƙarfi a kansu. Kuma ana muku ishara ne cewa duk wanda yake maƙiyin Allah ne, to ya kamata ku yaƙe shi. Ba maganan soyayya da shi ake yi ba ko haɗa kai da shi, magana ake na a yaƙe shi in har ya takali musulunci ko kuma idan har ya hana musulunci ya zauna lafiya. Sannan daga baya Allah ya ce wa aduwaku, sannan ku tsorata maƙiyanku. Wannan ala sabilit taharruji ala qitali, nan ma zaburar da musulmi ake akan su yaƙe su, domin a ɗabi'a ɗan adam yakan yi adawa da maƙiyinsa, yakan kuma yi fatan duk wani sharri ya same shi. Shi yasa aka nuna muku maƙiyanku ne, maƙiyan Allah ne, sannan kuma maƙiyanku ne. To tunda ko sun ƙi Allah kuma kuma maƙiyanku ne, suna neman duk wata dama da za su yi amfani da ita domin su hallaka ku. Duk wata dama da za su yi amfani da ita domin su hallaka ku, ita suke nema. To bai kamata ku zura ido kuna kallon su. Kenan ku tashi ku kare kanku, in ta kama ku yaƙe su kuma ku yaƙe su. Sannan Allah ya ce wa akhirina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamu, da kuma wa'insu na daban wanda ba wa'innan ba, ma'ana wanda ba kafirai ba, ba kuma Yahudawa ba, makiya Allah kafirai. Akwai wa'insu na daban waɗanda ba wa'innan ba, la ta'lamunahum, wanda ku ba kwa sanin su, Allahu ya'lamuhum, Allah ne yake sanin su. Ma'anansa ai wa tukhifuna bisti'dadikum lil jihadi a'da'an lakum akharina la ta'lamunahum lakin Allah ya'lamuhum. Da wannan tattalin da za ku yi, za ku tsorata waɗansu maƙiya na daban wanda ku ba ku san su ba, Allah kaɗai ya san su. To sai malamai suka yi saɓani, su wane ne waɗannan maƙiya? Malamai sai suka yi saɓani. Wa'insu kuma suka ce su ne, wa'insu malamai suka ce munafikai ake nufi, kamar yadda Gumi ya faɗa a tafsirinsa. Wa'insu suka ce ana nufin munafikai. Wannan shine ra'ayin Fakhruddin Razi, shine ra'ayin Ibn Juzai, shine ra'ayin Abu Hayyan, shine ra'ayin Ibn Kasir. Wa'insu kuma suka ce a aljanu ne, ana nufin aljanu, kafiran aljanu. Wanda shine ra'ayin Ibn Jarir at-Tabari. Wa'insu kuma suka ce a yi tawakkufi, tunda Allah ya ce ba ku san su ba, shi ya san su, to kar ku shiga karambanin nemo su wane ne, ku dai ba ruwanku, in ji Qurtubi. Wannan shine fahimtar Qurtubi. To idan mun zo darasi na gaba akan wannan gabar za mu tashi, wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum. Ayar tana da muhimmanci ne Kuma ta dace da wani ɓangare na halin da muke ciki a ƙasar mu, shi yasa muke so mu yi mata cikakken sharhi. Sai a yi haƙuri da yadda muke bayani, muna maimaitawa kuma muna ƙara fito da abin da muka faɗa, mu sake fashin baki, saboda so muke mu zo da cikakken bayani gwargwadon hali akan ayar don mu samu fa'idodin da suke ciki. La'alla wannan zai taimake mu akan halin da muke ciki a wannan ƙasa. Muna addu'a Allah ya ƙara zama da mu lafiya, ƙara kawo mana kwanciyar hankali a wannan ƙasa, ya kare mu daga sharrin masu sharri. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.